Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Lamrat na marubuciya Na'ima Sulaiman, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Tiris ya yi ganin ƙofar a rufe, kuma ya ga lokacin da ta rufe. Hannu ya sa ya fara knocking amma no responding. Abu kamar wasa haka ya dinga bugun ƙofar amma fur Lamrat ta ƙi buɗewa. Ganin ba za ta buɗe ba haka ya ja jiki ya yi hanyar part ɗinsa. Zuciyarsa na yi masa wani irin ciwo wanda babu mai iya yi masa maganinsa sai Lamrat. Da wannan tunanin ya shige part ɗinsa. Su Umma da Abba na jin sa yana bugu. Haka suka dinga dariya sosai. Dama sun san za a zahiri Umma dariyar kawai take, amma can ƙasan zuciyarta tana tausaya wa yaronta halin da yake ciki. Ita ma tana buƙatar komawar Lamrat ɗakin mijinta. Amma babu yanda za ta yi, wannan shi ne kaɗai gatan da za ta yi wa Lamrat a matsayinta na uwa a gare ta. To fa, abu ya yi abu. An shiga wasan ɓuya tsakanin Lamrat da Hisham. In dai yana gida ba za ta taɓa fitowa waje ba. Sannan ta kulle ƙofar ta da key. Ya yi bugun duniya, ya yi begging, ya yi rarrashi amma fur ta ƙi buɗewa. Haka ya karɓi lambar ta wajen Minat, kira babu irin wanda bai ba. Text kam idan ya yi 10 a rana ya yi kaɗan. A duk sanda yake buga ƙofar ta yana rarrashin, ji take tamkar yana tafiya da bugun zuciyarta. Haka za ta shige toilet ta yi ta kuka tamkar za ta haɗiyi zuciya. Ita kaɗai ta san halin da take ciki, duk numfashin da za ta yi to baya tafiya sai da soyayyar mijinta. Sosai take jin sa a ranta, amma babu yanda za ta yi. Dole ta nuna wa Hisham kuskurensa. Masha Allah, yau take Juma'a, yau aka fara bikin Mujahid da Huda, sai kuma Minat da Faisal. Amare sun yi kyau har sun gaji da haɗuwa, musamman Minat wacce ke kama da Hisham. Kaya iri ɗaya suka saka kasancewarsu ƙawaye. Ƙarfe 5 daidai aka tashi, kowa ya yi hanyar gida. Cikin nutsuwa yake driving na car ɗinsa, ango kenan, ya sha gezina mai kalar ash, wacce ta amshi skin ɗinsa, da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kaf damuwar zuciyarsa ta yaye. A hankali ya kalli amaryarsa wacce take jingine jikin sofa ɗin kujerar. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Amarya an sha ƙamshi, lafiyar ki lau kika yi shiru haka?" Jiki a sanyaye ta kalle shi ta ce, "Lafiya nake, na ɗan gaji ne." Dariya ya yi, still hankalinsa na kan tuƙin da yake, ya ce, "A lallai, bari na yi parking sai na yi miki tausa ko?" Ɗan cuno bakinta ta yi gaba ta ce, "A'a yaya, please kai ni gida ka ji?" Ɗan cije lips ɗinsa ya yi, lokaci ɗaya ya ji soyayyarta ya fara shigarsa, wanda yake ta addu'ar hakan don zama da mutumin da baka so akwai damuwa. Bai ce da ita komai ba, ya ci gaba da driving ɗinsa. Kam ya daidaita ƙanwar matar wacce ake kira da Sumayya, sosai suka fahimci juna. A can inda suke aka ɗaura musu aure suka tare. Yanzu haka suna da wata 4 da auren, inda ake sa ran Sumayya na da juna biyu. A cikin satin nan ya gama shirin komai domin zaman can ɗin ya ishe sa. Gaba ɗaya hankalinsa ya yi gida. Babu wacce yake son gani sama da gudan jininsa, Lamrat. Cikin satin nan suke shirin zuwa. Siyayya kam ya yi wa Lamrat kamar hauka, har da kayan babies. A tunaninsa ya ce, yanzu Lamrat ta kusa haihuwa, Abba ka dawo ka tarar da cakwakiya. Yau Asabar ƙarfe 10 na safe jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya, garinsa na haihuwa. Wani sanyi yake ji a ransa, ko ba komai yau zai kwanta a ƙasarsa, yau zai ga Inna, yau zai ga Lamrat.
Juyawa ya yi ya ga Sumayya na sharar bacci, gaba ɗaya ta kwanto jikinsa. Ɗaya ɓangaren kuma ƙanwar Sumayya ce Khadija, sai kuma kakar Lamrat ta wajen uwa, Hajiya Lubabatu. Abba, Allah ya sauke ku lafiya. Ƙarfe 5 daidai aka fara tafiya dinner. Amare sun sha kyau, sanye suke da kaya gown mai kalar red and golden. An yi musu make up, idan ka gansu sai ka ƙara ganin su sabida kyansu. Babbar ƙawa kuma 'yar uwa Lamrat, ita ta sha kwalliya mai tsari da ma'ana. Wata doguwar riga ce a jikinta mai kalar pink da blue. An tsaga rigar daga bayanta, ta ɗaura head mai kalar blue. Sai handbag ɗinta ita ma blue, sai wani guntun mayafi shi ma blue wanda ta ajiye a gefen kafaɗarta. Amare sun hallara, an fara cashewa a wajen biki, guri ya yi guri, jama'a sun cika, sai kayan sojoji kake gani sabida angon Minat shi ma kaftin ne. Minat ce ke rarraba ido ganin lokaci ya ja ba Lamrat, babu alamarta. Sako ƙafarta kenan cikin hall ɗin, hakan yayi daidai da wata waƙa da DJ ya saka mai suna "Wait for Me". Cikin sanyin ta sa ƙafarta da niyyar shiga, ta ji an saƙalo hannunta cikin na wani. Da sauri ta juyo ta ga waye, nan idanunta ya sarƙe cikin na juna. Saurin ɗauke kai ta yi sabida yadda zuciyarta ke mata bugu. Ƙaramin kyau ya yi ba. Sanye yake da gezna peach colour. Ya sha babbar riga, kayan sai ƙyalli suke. Ganin ta tsaya ta ƙi tafiya ya sa ya sunkuyo saitin kunnenta ya ce, "Ya dai 'yan mata? Yaya kika ga mijin naki?" Shiru ta yi masa ba ta yi magana ba, sai bugun zuciyarta ke ƙaruwa. Tabbas da a ce ta san zai zo, babu shakka da ba za ta zo ba. Hannunta ya matsa da ƙarfi har ta saki wata 'yar ƙara, ɗagowa ta yi ta kalle shi. Dariya ya mata sannan ya kashe mata ido, cikin sanyin murya ya ce, "Madam, let's go." Tafiya suka fara a hankali tamkar su ne amaren, sai suka iso cikin hall ɗin. DJ ne ya fara magana cikin ƙwarewa ta aikinsu ya ce, "Yau ake yin ta, gobe sai labari. Ga yayan ango da amaryarsa sun iso. A ba da waje, wannan lokacin ka ne. Kowa ya yi nasa ya gama." Murmushi kawai Hisham yake cike da jin daɗi. Babu abin da ke masa daɗi irin ya juya ya ga gimbiyarsa wacce ya yi kwanaki ko watanni bai ganta ba. Tsayawa ya yi ya ciro kuɗi ya fara liƙin 'yan dubu-dubu sabbi. Ganin Lamrat za ta gudu ya yi saurin riƙe ƙugunta ya fara rawa da ita a hankali tamkar yana juya baby. Haka aka yi dinner cikin jin daɗi. Ƙarfe 10 daidai aka tashi. Fakar idonsa ta yi ta shige cikin su Shatu. Haka ya yi ta neman ta ya rasa. Tana ƙoƙarin shiga mota ta ji an kama hannunta an fara janta da sauri har zuwa wajen motarsa. Buɗewa ya yi ya danna ta cikin motar, shi ma ya shiga. Haka su Shatu suka dinga dariya har da riƙe ciki. Motar ya shiga ya zauna, sun kai wajen 10 minutes a haka har aka fara tafiya. Can ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya ce, "Lamrat." A hankali ta ɗago ta kalle shi, mamakin yadda idonsa ya sauya lokaci ɗaya ta yi. Langwaɓar da kai gefe ya yi haɗe da ɗan turo bakinsa like baby. Hakan ba ƙaramin kyau ya masa. Sunkuyar da kai ta yi ba ta ce komai ba, shi ne ya ƙara magana. "A yau kuma a yanzu nake so ki yanke hukunci a kaina. Ko ki koma gidana ko kuma ki raba ni da numfashina gaba ɗaya ki huta." Hawaye ne ya fara sauka a idonta, shiru ta yi don ba ta da amsa. Kallonta ya cike da tausayi amma ya fi ta abin tausayi ya ce, "Ban son wannan kukan, ban miki dole ba, amma ya kamata ki ji tausayina Lamrat. Kin yanke hukuncin da baki san komai a kai ba." Rasa abin faɗa ta yi, tabbas tana buƙatar mijinta. Sannan ƙimar kowace mace gidan mijinta. Sosai ta fara kuka wanda bata san ko na menene ba. Sam bata san ko na menene ba. Ya daɗe yana kallon ta yana jin kukanta kamar ana zuba masa dalma a zuciya. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Me na miki ni? Please ki daina, ban so." Bata san lokacin da zuciya ta ɗebe ta ba. Ta faɗa jikinsa haɗe da rushewa da kuka. Shi dariya ma ta so bashi.
Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya ce, "Kina kuka kamar wata baby." Ɗagowa ta yi haɗe da turo bakinta waje, hannu ta sa ta daki ƙirjinsa sannan ta ƙara kwantar da kanta a ƙirjinsa. Hannu ya sa ya riƙe hannunta a cikin nashi, matso da kansa ya yi dab da face ɗinta, wanda hakan ya sa ƙirjinsu ke gogar na juna. Cikin ƙwayar idonta ya kalla wanda ita ma shi take kallo ya ce, "Oya baby, maza dake ni, in dai hakan zai miki daɗi." Maimakon ta dake shin kamar yadda ya ce, sai kawai ta fashe da kuka wanda zan iya cewa na shagwaɓa ne. Hannunsa ya saka a saman lips ɗinta haɗe da cewa, "Shh, please." Ɗan buɗe bakin nata tai, nan hannunsa ya faɗa cikin bakinta. "Dole ka fanshe muguntar da ka yi min, ni ma zan rama." Ɗan yatsan nasa ta fara tsotsa tamkar ta samu sweet. Lokaci guda ta faɗa tana lumshe ido, wasu hawaye masu zafi suna biyo kumatunta. Shiru ya yi bai magana ba, sai wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da yake saukewa. Few minutes idanunsa ya sauya kala red. Kanta ya tallafo saitin fuskarsa ya ga yadda face ɗinta ya yi jage-jage da hawaye. Hakan ya sa ya kai bakinsa saitin idonta ya shiga lashe hawayen fuskar nata. Ganin yana ƙoƙarin haɗe bakinsu ta yi saurin ƙwace fuskarta. Kallonta ya yi sannan ya ɗan kyaɓe fuskarsa alamar shagwaɓa. Tunda suka zauna sai yanzu ta buɗe baki ta ce, "Yaya, ni fa ba gidanka zan koma ba, kawai dai na yafe maka laifinka ne." Wani kallo ya mata na baki da hankali, hannu ya sa ya ɗalle mata baki wanda hakan ya sa har 'yar ƙara ta yi don zafi. Kamo ta ya yi gaba ɗaya ya sa ta a tsakiyar ƙirjinsa, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Turarensa ya bi ya addabi zuciyarta. Cikin fusata ya ce, "Lamrat, na fara son ki tun baki san wace ke ba. Na fara son ki a lokacin da kika fara ganina, wanda zan iya cewa ke ma a lokacin kika fara sona. Lamrat, kada ki yi mamaki idan na ce dukkan abin da na aikata miki a kan so ne. Farkon ganina da ke na fara gwada miki kalar muguntarmu ta sojoji domin yi miki gwaji, ga mamakina sai na ga baki da tsoro duk da irin kwarjinina, amma kin rama abin da na yi miki. Wonderful. Na yi miki mugunta, na sa ki tsallen kwaɗo, da kika tashi sai kika zuba min karkashi wanda kika kusa karya ni. Wow baby, I like your style. Na fahimci ba ki son yi mini magana ba tare da na miki abin da za ki kula ni ba. Hakan ta sa dukkan abin da zai ɓata miki rai nake yin sa. Lokacin da kika fara ɗaukan kek ɗina a ranan na je na yo shopping na siyo wasu kek ɗin, domin na ga kina so sosai. Na yi tafiya zuwa Enugu, tunaninki ba na son ki ya sa na tafi na bar ki ko? Mun sauka Enugu lafiya, inda aka karkasa mu muka fara faɗa da 'yan ƙunar baƙin wake. Mun samu nasarar kashewa amma sojojinmu an harbi wasu. Ina ɗaya daga ciki amma ni a hannu aka harban, wanda hakan ya sa sai da na yi jinyar wata 3 cif a asibiti. Muna shirin dawowa gida wani faɗan ya ƙara tashi. Babu abin da nake tunani a lokacin sai ke, kada na mutu a can ban ƙara tozali da ke ba. Hakan ta sa ba na iya cin komai, na rame na yi baƙi. Maganar rashin lafiyarki kuwa ina sane da komai, domin wani zuwa asibiti da na yi doctor ya tabbatar min kina da matsala a mahaifa, wanda hakan zai sa a ɗora ki a magani. Don haka a kula da ke kafin ki san kanki a matsayinki na 'ya mace. Sai kin gama shan maganinki wanda zuwa yanzu komai ya yi daidai. Tsayawa ya yi da magana ya haɗiyi wani yawu mai ɗacin gaske ya ce, "Maganar Zizi kuwa zan iya cewa ƙanwar abokina ce wacce ba ta da kowa a nan, ta zo karatu ne. Hakan ya sa ya ce na kula da ita. Daga baya ta ce tana so na wanda hakan ya sa muka samu matsala. Shin duk irin waɗannan abubuwan ba zai sa ki yi haƙuri ki koma gidana ba? Amma ba zan miki dole ba." Yana gama faɗin hakan ya yi wa motarsa key sai gida. Masha Allah, yau take Lahadi, ranar da kowa ya san ana ɗaura aure, musamman ga 'yan mata.
Haka ce ta kasance da su Mujahid, inda aka ɗaura aurensu da misalin 11 na safe. Mujahid da Huda, Faisal da Minat, inda amare suka sha make-up. Kowacce na sanye da shadda ɗinkin gezna milk colour, zaren ɗinkin red, ya ji stone, ɗinkin doguwar riga. Sosai Minat take kuka domin ana gama ɗaurin auren ake shirin tafiya da ita garin mijinta Kaduna. Sosai aka yi mata nasiha, aka haɗa har da Lamrat, domin Umma ta ce daga yau ba za su ƙara kwanar mata a gida ba. Haka Lamrat ta yi ta kuka har da birgima, a dole ita ba za ta tafi ba. Dama Umma ta daɗe da tura ma'aikata domin gyara mata samfurin kayanta domin ya dawo sabo. Wato idan akwai ƙarfin zumunci na 'yan uwa ko abokai, babu abin da mutum ba zai ba in dai yana da zuciyar yi. Umma kam sai addu'a. Ta riƙi Lamrat tamkar 'yar cikinta da riƙe alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta. Masha Allah da mace ta gari kamar Umma. Haka suka gama kukansu, aka ɗauki amarya Minat aka sa ta a mota tare da 'yan uwan Umma guda uku. Suka ɗauki hanyar Abuja. Ƙarfe 12 daidai jirginsu ya sauka a filin tashi da jirage na harabar Aminu Kano Teaching Hospital. Wata matashiyar mata ce ta fara saukowa, wacce shekarunta bai fi 32 a duniya ba, amma kyan jikinta ya ɓoye shekarunta. Bayan ita sai wata budurwa wacce bata fi 20 ba. Wata magidanciyar mata ce ta fito, aƙalla za ta yi shekaru 65 ɗin nan ko fi. Kana ganinta ka ga kamannin Lamrat a kan fuskarta. Hajiya Lubabatu kenan, kakar Lamrat, mahaifiyar Momi. Shi ne na ƙarshe a fitowa, sosai ya yi kyau cikin wani ɗanyen boyel mai kalar kofi. Kwarjininsa ya ƙara fitowa sosai. Abba kenan. Ina muku barka da dawowa. An kawo Huda ɗakinta, inda aka yi mata gida guda jikin gidan su Umma. Don Mujahid ya ce ba shi da ra'ayin yin nesa da su. Nan fa Umma ta tasa Lamrat a gaba bayan ta gama yi mata ɗure-ɗuren magunguna. Umma ta san Lamrat ba za ta tsallake tarkon Hisham na yau ba. Haka ta shirya har da kukanta ta yi waje. Daman shi ya daɗe da fita, yana ganin ta ya yi saurin ƙunshe dariyar kan fuskarsa. Ba ta yi ba, ta yi shigewarta gidan baya. Ya san rigima take nema, shi ma ya yi alƙawarin ba zai kula ta ba. Haka ya shiga motar ya ja kamar direban Hajiya. Sun gama sallah, haka Faisal ya gama ya yi musu addu'o'i na neman zaman lafiya a tsakaninsu. Yana gamawa ya ɗauki amaryarsa Minat suka yi bedroom. Hannu ya sa ya kashe wutar ɗakin. Ina ganin haka na fice a ɗakin ina musu addu'ar samun zuri'a ta gari, asuba ta gari. Tun kafin na ƙara bakin ɗakin na fara jiyo kukan Huda. Cikin sauri na yi baya ina mamakin jarumta irin ta Mujahid. Haka na kwaso ƙafa na bar musu gidan ina mai tausayawa Huda. Cikin sauri nake tafiya domin zuwa gidan jaruman nawa. A gaban miro na ganta sanye da wata guntuwar riga fara tas da alama sabuwa ce. Sai zabga ƙamshi take, gashin kanta ta kama ta ɗaure da ribon mai kyau. Tana tsaka da fesa wani air freshener ya shigo, sanye yake da wata jallabiya baƙa mai ƙaramin hannu, sai ƙamshi yake na musamman. Turaren da ta ajiye ya ɗauka haɗe da buɗe bakinsa ya fesa. Ko kallo bai ishe ta ba. Ganin haka ya sa ya fara waƙar Rangita "Win win love you my baby, I love you my baby yo." Yana yi yana taka rawa kaɗan-kaɗan. Hakan ba ƙaramin kyau ya yi masa ba. Ganin hakan ya sa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wallahi sam rawar ba ta yi ma kyau ba." Kallon ta ya sannan ya jawo ta zuwa gabansa haɗe da riƙe ƙugunta ya ce, "Yeye matar kaftin, ashe ta iya rawa har haka ko? Maza je ki ɗauro alwala." Na yi, shi ne amsar da ta bashi. "Ok, your hijab ko?"
Ba ta yi musu ba, ta je ta ɗauko ƙaton hijab ɗinta ta sanya. Haka ya ja su sallah raka'a biyu sosai ya musu addu'o'i. Tambayoyi ya shiga yi mata na addini, haka ta dinga ba shi amsa. Wata ta murguɗa masa baki, haka dai. Hannunsa ya miƙa sai ta murguɗa masa baki. Murmushi kawai ya yi, ya sa hannu saman forehead ɗinta ya fara mata addu'a. Tashi ta yi za ta fita, ya yi saurin riƙe ta ya ce, "Ina za ki kuma at this time?" "Ɗakina za ni, ba na kwana da kowa ni." "Uhum," kawai ya ce mata. Kafin ya sa hannu ya ɗaga ta cak sai kan bed. Kashe fitilar ɗakin yayi ya jawo ta jikinsa sosai tamkar zai maida ta ciki. Hannu ya sa ya lalubo bakinta, babu ɓata lokaci ya haɗe bakinsu waje guda. Ya fara bata hot kiss. Sannu a hankali tafiya ta yi nisa. Ni dai daga nan na gudu. Ina masa addu'ar samun zuri'a ta gari. Jarrababbu biyu sun haɗu. Bayan wata 9, abubuwa da yawa sun faru cikin watannin. Daga ciki har da haihuwar Anty Sumayya matar Abba, inda ta haifi ɗa namiji ya ci sunan Ahmad. Haka Huda ta yi ɓarin cikin da ta samu yana da wata 4 a duniya. Zuwa yanzu Minat ta sami 'yarta mace mai kyau, inda ta ci sunan mahaifiyar Faisal Hafsat. To babu wacce ake fargabar haihuwarta irin Lamrat, domin watan haihuwarta har ya wuce, gaba ɗaya ta kumbura. Kullum cikin yi wa Hisham kuka take, ita a cire mata cikin. Haka zai zage yana rarrashi, wani lokacin ta ce sai ya goya ta. Taɓara kala-kala. Yau ta tashi da wani irin ciwon mara mai azabar gaske. Hannu ta sa ta ɗaka wa Hisham duka wanda ke kwance kusa da ita. Cikin sauri ya tashi yana tambayar lafiya. "Yaya marata, na shiga uku, zan mutu," ta faɗa lokacin da hawaye yake zubo mata. Cikin sauri ya tashi ya zura jallabiyarsa, hannu ya sa ya ɗauke ta cak har cikin mota. Bai damu da rigar da ke jikinsa ba, suna isa asibiti aka karɓe ta. Sam Hisham cewa yayi ba zai zauna ba, haka suka shiga room ɗin haihuwar da shi. Sosai ya tsorata ganin halin da take ciki, da sauri ya ƙarasa inda take. Yana zuwa ya riƙe hannunta haɗe da share mata hawayen fuskarta. Ganin ta buɗe baki za ta yi magana ya sa ya yi saurin haɗe bakinsu waje ɗaya. Ya shiga yi mata kiss cikin wani salo na daban. Hannu ya sa yana shafa cikinta, kallonsa kawai take, wata irin soyayyarsa ke fusgarta. Saurin rufe idonta ta yi, a tare suka saki ƙara ita da shi lokacin da wani kyakkyawan baby ya fito. Ganin za ta tashi ya sa ya saurin kwantar da ita a kan ƙirjinsa, don ya ji abin da likitocin suke cewa. Wajen 3 minutes wani bebin ya ƙara fitowa. Wata ajiyar zuciyar ta sauke haɗe da kwantar da kanta a ƙirjin Hisham. Sai bacci. Kuka Hisham ya shiga yi domin tausayinta da ya ji. Ta sha wahala sosai. Haka aka sha taron suna inda yara suka ci sunan Momi da Umma. Ana kiransu da Muhibbat da Munirat. After 3 years, tarin abubuwa sun faru inda abu mara daɗi shine rasuwar Inna. Lamrat ta yi kuka sosai na rashinta. Minat tana da yara biyu yanzu, mace da namiji, inda Huda take da yara uku duka maza saboda kwanika take. Anty Sumayya kuwa ta gado yayarta, daga kan Ahmad bata ƙara haihuwa ba. Lamrat twins ɗinta ne, inda Hisham ya ce sam baya son ganin ta ƙara shan wahalar da ta sha. Yara biyun Allah ya sa wa rayuwarsu albarka. Ya samu ƙarin girma inda arziki ya ci uwar na da, sosai yake taimakawa talakawa. Haka Mujahid masallaci ya dinga ginawa. Lamrat kam an zama babbar likita a ɓangaren mata, gynae kenan. Ɗaukaka ta samu kala-kala inda har yau mijinta ke ganinta a sabuwa fil. Baya iya ɓoye soyayyar da yake mata a gaban kowa. Har asibiti yake zuwa ya ɗauko ta yana mita shi fa ya gaji. Haka nan gaba ɗaya za a haƙura da aikin nan don ta rasa komai ba, sai dai kawai ta yi mai dariya.
Haka zai tisa ta a gaba yana mita kamar yaro. Daga ƙarshe ma sai ya gina mata asibiti na kanta. Addu'a ta gama yi musu sannan ta kashe musu fitilar ɗakin, tana shirin fita ta ji ya yi sama da ita sai bedroom ɗinsu. A tsakiyar bed ɗin suka zube suna mai da numfashi. Kallonsa ta yi ta ce, "Abban twins, haƙiƙa idan na yi tunanin rayuwata ta baya sai na ji babu daɗi. Amma yanzu idan na juya na ga gwarzon mijina ɗaya tamkar da dubu, sai na ji wani sanyi a raina. Ina addu'ar Allah ya ba mu tsawon rai gaba ɗayanmu. Allah ya ƙara maka tausayi da imani, kula da marasa gata. Ina maka addu'ar samun arziki mai albarka, ba wanda za a ƙarin kishiya ba." Ta faɗa tana hayewa kan cinyarsa. Dariya ya yi sosai, haka ta shiga yi mata cakulkuli. Haka suka ɓata lokacin wasa a junansu tamkar ba su ajiye yara ba. Ganin yana shirin haukata ta da dariya ya sa ta faɗa saman ƙirjinsa. Magana yake shirin yi kafin ya yi ta haɗe bakinsu waje guda. Tamat bihamdillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu da mu da ku a cikin ladan baki ɗaya. Sai ku tara da mu a cikin littafin da za mu kawo muku na gaba. Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da sauraron mu. Wayanda ba su danna mana subscribe ba su daure su danna mana. Sannan idan kun ji daɗin labari ku danna mana like. Idan akwai ƙorafi ko shawara ko kuma wani abu za ku iya turo mana da comments. Mun gode.